Yanda ake so ko yanda ake ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalamu ta zama ta gaskiya ba ta da'awa ba, to sai an yi tarayya da shi a halaye. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da mu, al'arwahu junudun mujannada, ma ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Rawuka kamar sojoji suke da suka yi arba, waɗannan sun sha layi, waɗannan sun sha layi, waɗannan suna kallon waɗannan. To haka rawuka suke. Duk rawukan da suka zama sun yi daidai a manufa, to rayuwarsu za ta zama ta zama ɗaya, ƙauna za ta zama, kwanciyar hankali za ta zama iri ɗaya. Amma idan suka sha bamban a manufa, to za su zauna ne kai da gindi, wato zaman doya da manja. Saboda haka ba a samun ƙaunar Annabi alaihi salamu ta gaskiya sai an daidaita da shi a halaye. Idan ba a daidaita da shi a halaye ba, to wannan ƙaunar ta da'awa ce ba ta gaskiya ba ce a gurin Allah subhanahu wata'ala, ba zai zama ta karɓu ba. Sai ladabi na 10 shine kashe fitila. In za a yi bacci duk sai a kashe fitilu. In na lantarki ne a kashe, in fitilar kwai ce a kashe, in mace ce ita ma a kashe. Sannan kuma a rufe ƙofofi, kar a bar ƙofa a buɗe, a rufe ta, a sa mata sakata, saboda gudun kar a zo ana bacci wani abu yana iya faruwa, wani ya iya shigowa ya saɗaɗo ba tare da an sani ba, sai a rufe. Sannan idan akwai abubuwa na birgami wanda ake zuba abinci ko ruwa, to a rufe su. Akwai butoci, akwai kwakwafai irin su jok ɗin da ake amfani da su, an zuba wani ruwa a ajiye da sauransu, to bakin lallai ko a samu wata roba ko wata leda ko takarda mai ƙarfi ko ta auduga, duk a tattoshe bakin irin wayannan. Idan akwai buta wacce ake dafa shayi, aka zuba ruwa da an tashi da asuba za a dafa, to ita ma a toshe bakinta, kar a bar shi a buɗe. In an bar shi a buɗe wani abu yana iya shiga, a zo a ɗauka a je amfani da shi, shikenan wata musifa ta afkawa mutane, duk sai an rufe su. Sannan idan akwai kamar tukunya ta miya, an yi miyar, to ita ma a rufe ta. In aka rasa abin rufewa, to a ɗauko itace ko kara a gindaya. Annabi ce a yi haka. To in an yi ko da bai rufe tun da umarninsa ne alaihi ba makawa Allah sai ya kara abu. Amma zama kara zube ba a so. Su firji a kashe su. Duk wani abu da yake da irin wannan wanda abu yana iya faruwa, wannan shi kuma malaman kashe wuta kwana-kwana fire service su ne suke kike wa musulmi ko mutane bayani akan abin da ya shafi irin wannan domin gudun haɗari. An yi gobara a Madina da daddare ta ƙone gidaje da aka faɗa, annabi sai ce to wataƙila akwai abin da ya haifar da wannan, ya ce wannan wutar magauciya ce, an za ku kwanta bacci duk ku kashe ta, duk abin da ya shafe ta a kashe. Ko murhu a ce a bar abu a kunna duk ba za a yi ba, duk sai an ba an karkashe an tabbatar da komai daidai, to sai a kwanta. An yi haka shikenan. Shi yasa Annabi alaihi salamu hadisin Muslim wanda Imam Jabir ya rawaito radiyallahu anhu, shi manzo Allah mai tsira da mace Allah ce agliqul abwaba, ku rufe kofofi, wa auku asiqa'a, sannan salkoki ku rufe su, wa kafa ul ina'a, ƙwarya korai kuma ku kikkife su, sannan ko kuma ku rufe su, sannan ku kashe fitilu, domin shedani baya iya buɗe ƙofar da take rufaffiya, abin da aka daure sarka baya iya kwancewa. To sai ce fuwaisika la tadrimu ala nasi baitahu. Fuwaisika ita ce tsaka, takan iya haifar da gobara a cikin gida, saboda ka duk a kiyaye waɗannan abubuwa. To don haka hadisin da aka ce wuta ta faru a Madina, Annabi alaihi salam ce inna hazihi nara inna ma hiya aduwwun lakum fa idza numtum fa'difuha ankum fa'difuha ankum. Magauciyar ku ce, idan kun tashi bacci to ku kashe fitilu sai a zauna lafiya. Wannan shine ladabi na 10.
An gaya mana, Annabi ya gaya mana, iyaye in dai za su yi ‘ya'yansu addu'a Allah zai amsa. Shi yasa duk uba mai dabara kullum ko ɗansa ya sani ko bai sani ba, to dinka yi ɗansa addu'a. Domin in dai uba zai wa ɗan addu'a, To Allah zai amsa addu'a. Duk abin da ka ɗaga hannu ka roƙa wa ɗanka, Allah zai amsa, domin Annabi ya ce addu'ar iyaye ga ɗaya mustajaba, Allah ina amsawa. Haka nan as-sa'im hatta yaftura, mai azumi daga sanda alfijir yake so ka kare har zuwa faɗuwar rana ka sha ruwa, a ɗan wannan tsakanin ka roƙi Allah sai Allah ya amsa. Kaga dai a lokacin akwai wahala, ga kishirwa, ga zafi, ga wai, amma a lokacin da zaka roƙe shi wallahi zai amsa maka. Shi yasa Annabi yake da awatu sa'in hatta yaftar, addu'ar mai azumi Allah ina amsa ta har sai yayi buɗe baki. Haka nan al-musafir, matafi. Matafi in dai kana hali na tafiya, duk abin da ka roƙi Allah, Allah zai amsa maka har sai ka je ka dawo gida. Haka nan mai aikin haji, wanda duk yake hali na aikin haji, Allah yana amsa masa addu'a har sai ya dawo gida. Haka nan da awatul mazlum, kamar yadda aka faɗa rana ita yau, wanda aka zalunta shi ma in yi addu'a Allah yana amsawa, baya barin addu'arsa. Haka nan algazi, sojan musulunci in ya fita wajen fama, a wannan lokacin in ya roƙi Allah, Ubangiji maɗaukacin sarki na amsawa har sai ya dawo gida. Don haka Annabi ya faɗa. Haka nan kuma wanda iya ɗan uwansa addu'a ɗan uwan bai sani ba, wannan a nan ne ma annabi ya ce addu'ar ta fi sauran karɓuwa, kai wa ɗan uwanka addu'a bai sani ba. A kanka daidai kanka akwai mala'ika yana cewa duk abin da ka roƙa masa kai ma Allah yi maka. To shi ko mala'ika duk abin da ya roƙa Allah ya riga ya amsa, domin umarni ne daga Ubangiji, domin su wasu abin da ma yi Umaru. To saboda haka duk waɗannan halaye idan mutum ya tsinci kansa a ciki, yana in yi addu'a Allah yana amsa. Haka nan al-imamul adil, shugaba adali, shi ma idan ya daga hannunsa ya roƙi Allah, Ubangiji madaukakin sarki baya bari ainihin ya mai da hannunsa ba tare da ya amsa ba. Saboda haka kowace daga cikin irin wannan halaye muka tsinci kanmu, to shi ma idan muka ɗaga hannu muka yi addu'a muka roƙi Ubangiji, to Ubangiji madaukakin sarki yana amsa mana, baya barin mu mu tashi ba tare da ya amsa mana ba. Saboda haka idan muka tsaya muka daddage, za mu ga dukkanin muna ta kanmu a cikin irin waɗannan halaye, wato a shashukan rayuwar mu. Yanzu kun ga azumi muke, sai ya kun ga yanzu lokaci ne na garaɓasa. Da daddare ka roƙa Allah in amsa, da safe ka roƙa Allah ya amsa, domin kai talabbusi da azumi. Wani zubin tafiya tana samun ka, a halin tafiya ka kai addu'a. Saboda haka a duk lokacin da mutum ya samu kansa a cikin waɗannan halaye, idan ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, to Ubangiji madaukakin sarki zai amsa masa.